Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi tare da nasiha zuwa ga ‘yan uwa al'ummar musulmi. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta kawo muku wani karatu mai matuƙar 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 muhimmanci tare da ɓoyayyen wasu sirrika a cikinsa wanda ko jami'a ka je wallahi yana da wahala ka samu wannan karatun. Duk musulmi ya kamata ya tsaya, ko me kake yi ka tsaya ka ajiye ka saurari wannan karatu wanda Sheikh babban malaminmu Sheikh Professor Umar Sani Fagge ya gabatar na zamantakewar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi, wato alaƙar Annabi da sahabbansa, irin yacca sahabban manzon Allah suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi malam ya saki wasu gwalagwalan ilimi wanda ko jami'a ka je ba lallai ne ka same sa ba. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a saurari wannan karatu saboda matuƙar muhimmancinsa. Shawara ce ga al'umma, wallahi a yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari ya squeezing time ɗinsa ya ji wannan gwalagwalan karatun nan. Wallahi duk wanda ya ji wannan karatu a zuciyarsa shi kansa sai ya ji wani abu a zuciyarsa. Shawara ce a yi ƙoƙari ‘yan uwa, kada wannan karatu ya wuce mutum bai saurare shi ba gaskiya. Wallahi shawara ce a yi ƙoƙari a saurari wannan karatu da Sheikh Professor Umar Sani Fagge ya gabatar. Ba a ko'ina ake iya samun irin wannan karatun da sirrika da abubuwan da malam ya saki a cikin wannan karatu ba. Shi ne kafin mu sada ku da malam, a yi ƙoƙari idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo ƙararrawa za ta kaɗa, za a sanar da kai. Sannan kuma a danna like, kuma ‘yan uwa a yi ƙoƙari a yaɗa, a yi sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban saboda matuƙar muhimmancinsa, saboda al'umma su ji su amfana, su ma su ɗau darasi, su ɗau sirrikan da yake ciki karatun nan na ilimi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya zama kamar rago. Annabi sai taka gadon bayansa samu ya hau kan dutse, shine ce da shi kar aujaba Dalha. Sannan Nusaiba ita kuma ta zo ta tsaya, ta zama ita ce garkuwa. Duk wanda izo a yi ba shi sai ta mai da shi. Sai da ɗan ƙami ata cire mata ƙafa, sannan ya sa majajjawa ya make ta, to sannan ya samu dama majajjawarsa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da ya kau da ita Nusaiba. Sannan Sa'adu ɗan Abi Waqas da anhu da suka ga abin ya ɓace, zo ya tsaya. Annabi alaihi salam ya ce duk wanda yake da kibiya ya zo ya zazzage masa a kwarin, ya zazzage masa. Aka dinga zazzage masa, ya zo ya tsaya gaban Annabi alaihi salam ya zama garkuwa. In ya harba sai Annabi alaihi salam ya ce fidaka abi wa ummi, zan fashe ka da mahaifina da mahaifiyata. Sai da Annabi alaihi salam ya gaya masa wannan kalmar sau 1000. Yau in ka je Madina, ka je Ambariya, za ka ga wannan bakan nasa wanda iyakin, za ga kalmomin da Annabi alaihi salam ya faɗa an rubuta san ajiye, wanda gurin gonarsa ce inda railway take a nan Madina yanzu. To haka sai da Annabi alaihi salam ya gaya masa haka sau 1000, fidaka abi wa ummi. Ko kuma shi mai ƙarfi ne, sannan harbinsa roƙaƙƙe ne, duk abin da ya sa in ya harba sai ya kafa. Sannan ƙwanjinsa ya fi kilo 70, wuyan hannunsa haka, in za a saka dutsen niƙa 5 in ya harba sai te sango sai ya fita. To haka suka yi wannan abun, aka yi Uhudin. Abu Sufyan ya ga reshe zai juye da mujiya, sai ya maza ya janye yaƙin, ya kawo ƙarshensa. To bayan ya janye, sun yi rauninnuka, an samu sama da mutum 70 sun yi shahada. Sai Annabi alaihi salam ya ce a dubo masa Sa'ad ibn Rabi.
Radiyallahu anhu shine wanda Annabi alaihi salam ya haɗa musu ɗan uwantaka da sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Ana dubawa, ana dubawa, sai aga Sa'ad bin Rabi a cikin rauni baya iya magana. Suka taɓa shi, suka juya shi, sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce mu zo mu binciko ka. Sai suka ji ya buɗe baki ce inna sa'adan fil amwat, Sa'ad yana cikin matattu, ba zan tashi ba. Sai ya ce amma qulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna Sa'ad ibn Rabi ya qulu lak jazakallahu anna khaira. Sa'ad ibn Rabi na ce maka Allah ya saka maka da alheri akan abin da ka mana. Yace ku kuma da kuke da rai, la uzra lakum in kulisa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fikum ainun tadrufu. Idan a cikin kwakwan da idan sai ke kiftawa, in aka samu allura ta daba Annabi alaihi ba ku da uzuri gurin Allah, kowa ya iya ransa. To sannan aka gama, aka zo wajen binnewa. Su suka so a dawo Madina a binne so da sun jikata. Annabi alaihi shi kuma ya so a binne a Uhud din. To da yake annabi ne alaihi salam mai hikima kuma na rahama, sai ce a Madina a Uhudin za a binne, amma sai ya raba, sai aka maka masulhu, sai ya sassauci. Tunda bai ɗau nasu ba alaihi salam, sun ɗau nasu, to shi ma sai ya rage. Saboda haka ba za a yi wa kowa kabari ba, sai a haɗa mutum bakwai sai a musu kabari ɗaya sai a sassu. Ya rage musu aiki, an samu sauƙi. To sannan ya yi wannan. Bayan an yi wannan, sai Annabi alaihi salam ce sai na Ali radiyallahu hau doki ka bi su, ka je ka gani in sun hau dawaki to sai mu maza mu je mu tunkare su a ƙofar Madina, dan Madina za su. Amma in sun hau raƙuma, Maka za su koma. Sai na Ali ya je sai ya gansu duk sun hau raƙuma. Sai ya gaya wa Annabi alaihi salamu raƙuma suka ce Maka za su. To ashe da suka je wani guri Hamra'ul Asad a nan Madina, in ka gota inda ake shiga Zulhulaifa, inda miƙati yake kai gaba, akwai wani guri Hamra'ul Asad. Ko yanzu ka je, kowane irin tsananin zafi ake, zaka ji gurin sanyi ake. In kuma ana tsananin sanyi, ka je gurin zaka ji zafi ake. A nan Annabi alaihi yake sansani. To sai suka je nan suka sauka, suka ce ah, to ai mun yi kuskure, shugabannin duk musu mu jina-jina, shi kansa jagoran nasa mun masa jina-jina, jini na ɗaukar sa, dan me muka haƙura za mu koma Maka? Ai mu koma mu ɗebo 'yan mata mu zama da su bayi. Suna wannan shawara har an komo gida, sai Annabi alaihi ya ce duk wanda i rauni, da wanda yake da targaɗe, da wanda i karye, da wanda jini ke zuba, su kaɗai wanda suka je yaƙin su nake so su bi ni Maka. Shi yasa Allah ya ce da su allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu, duk jikin su miki ne, haka suka bi shi. Akwai wanda shi dan uwansa ya raunin da ba zai iya tafiya ba, sai ya goya shi a baya, in an yi tafiya an yi tafiya ya sauke shi, in ya huta ya sake goya shi. Annabi sai ya kalle shi ce ka bani tausayi. Ya ce Allah na roƙe ka, wani da ɗan uwansa ka ga yadda suka yi, na roƙe ka Allah kai musu sutura, na roƙe ka Allah kai musu abin hawa. Duk sai da Allah ya musu wannan. Haka suka bi shi. To mutan Maka suna cikin wannan shawarar, kawai sai suka hango ƙura an doso. Yan gangani ma suka tafi a guje suka fara kai farmaki. Mutan Maka suka zabura, suka ce ashe abin ba na wasa ba ne, wataƙila magoya bayansa na sauran gurare sun fusata, za su zo a yi ba a zo a yi wacce za a yi. Nan da na mutan Maka suka gudu. To a nan ne aka kama wani mawaƙi Abu Azza Aljumahi. Lokacin da aka yi Badar, ya zo yana ziga mutanen Makka, yana waƙoƙi, yana ziga su, yana wa musulmi zambo. To sai aka kama shi a Badar ɗin. Da aka zo wajen fansa, sai ba shi da kuɗi, ba wanda ya fanshe shi, bai iya rubutu da karatu ba. Duk da aka sai Annabi alaihi salam ya ce zan maka karamci in ƙyale ka, amma kai mun alkawari ka daina shiga ka taimaka in za a yaƙe ni. Sai ce na yadda. Sai Annabi alaihi salam ya ƙyale shi. To ikon Allah, a wannan farmakin da aka yi Hamra'ul Asad, sai aka kamo Abu Azza. Sai sabai suka dangwabar da shi gaban Annabi, sai ce ga Abu Azza. Sai ce a mun alkawari, a mun alfarma, ba zan sake taimako ba in za a yaƙe ka. Sai Annabi alaihi salam ce ai mumini bai taɓa zara hannunsa Wani abu icije shi ya sake mayarwa sau biyu ba. Daga yau ka koma garin Maka ka ce ka sake yaudara ta ba da ni ba. Ya ce a fito da shi, aka ce ku sare kansa, ka aka cire wayansa, gobe ne ya sake yi. Haka suka dawo. To wannan dangane da irin abin da suka yi kenan na sadaukar da rai da ƙaunarsu da Annabi alaihi salamu da jajircewa. To ana wa'annan abubuwan rannan katsam sai aka zo aka ce da Annabi alaihi salatu wassalamu, ai akwai mutanen Makka sun yi shiri, sun gayyato ƙabilu daban-daban, za su zo sai sun bice Madina. Nan da na Annabi alaihi salam ya yi shawara da sahabbai, ya ce ga abin da ake ciki, wanda za su zo Madina sun kai mutum sama da 10,000, wanda a wannan lokacin yawan wanda suke tare da Annabi alaihi bai fi mutum 800 ba. Ya ce ya za a yi? Sai Salmani ya ce to mu a ƙa'idarmu a Farisa idan irin wannan ta zo gwalalo muke haƙawa. Sai Annabi alaihi ya ce an karɓi wannan shawara. Nan da nan aka zo za a yi gwalalo, Annabi sai dinga ware mutane 20, sai ya ware kafa kaza, sai ce nan aka baku, da zurfin da faɗin da tsawon, haka ya dinga bayarwa, haka dinga yanyankawa. Suka zo suka ci gaba da yin wannan aikin, ridwanullahi alaihim. To abin da nake so a nan ba bayanin ramin nake so ne ba, yana da tsawo, yana da faɗi, yana da zurfi. Amma abin lura, da muka je Madina akwai wani injiniya ana ce da shi Abdurrahman Ka'aki, Abdulaziz Ka'aki, injiniya ne, ya yi museum na Madina. Da muka je ya nuna mana guraren da tsawon gurin da faɗinsa da zurfin. Sai shi a mazauninsu na injiniyoyi kuma na zamani sun san Madina. Ya ce kun ga katafilolin nan da ake amfani da su, masu ƙarfin nan da masu kama da daga da suke duka abin suna fasa shi suna hudawa. Ya ce to gurin da sahabban nan suka yanka suka yi wannan gwalalan, wannan gire da ta zamani za ku haɗa ta sai ta kwan 40 ba ta yi ba, amma kwana 6 suka yi da hannu, saboda in ba su yi ba za a cin musu. Sannan suka turo ƙasar cikin garin Madina, ba su tura ta can ba, domin suka tura ta can aka za a turo ta ta cike gurin a haura. Su suna can kuma ba bacci. Ruwan kibiya na Ummu Salama da jana ce ƙarfe kamar 3n dare za ta ji ana kawa kamar lokacin gari ya waye. Duk wanda ido so za su yi bashi, za a yi bashi, harbi suke ana ta yi. Suka kai Annabi alaihi kafu Bani Haram, a nan aka je aka saka cikin kogo, nan yake kwana, domin an daina kwana a cikin gida, an bar cikin gari, an komo nan an yi sansani saboda bala'i. Za su iya bari duk a kashe su, amma saboda musuluncin ya zo yau, shi sa suka haƙura da wannan bala'in. Shi sa duk yaƙoƙin da aka yi ba wanda aka sa wa surar Ƙur'ani sunansa sai wannan Suratul Ahzab. Ba yaƙi ne na doki in doka kaɗai ba, yaƙi ne na tabbata akan manufa, ba gudu ba ja da baya. Haka suka yi da Annabi alaihi ya ji tausayinsu, domin sun shiga bala'in da idan mutum ya ga inuwarsa sai ya firgita. Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa qad zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Allah da kansa ya ce sun girgiza, girgiza mai tsanani. To wannan abin da suka yi, munafukai ta suke ina ma sun zama baduna fil arabi yas'aluna an anba'ikum, ina ma suna ƙauyuka can suna labarin, suna tambaya labarin Madina. Waɗansu kuma munafukai suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, Allah da manzansa ba abin da suka yi mana sai ruɗan mu, an yaudare mu. Amma su mu'minan sai da ta suke haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya mana alƙawari da manzansa, kuma Allah da manzansa sun gaskata, suka tabbata akan haka. Sai Annabi alaihi ya ji tausayi, sai ya ce yana ba da shawara a yi sulhu da mutanen nan, da abin da aka noma a Madina a raba shi uku, a dinga ba su kashi ɗaya. Sai Sa'adu ɗan Mu'az radiyallahu anhu, shugaban Ausu.
Sai ce ya Rasulullahi, a wahayi minallahi, wahayi ne? In wahayi ne mun bi. Na biyu, kai ne akan kanka kake son haka? In kai kake so shi ma mun bi. Ko kuma shawara ce? Sai Annabi alaihi ce shawara ce, sai zara ta kuwa ce sai wannan, amma ba dai mu bi kawai abu baka zo ba, ba sa iya cin ƙwayar dabino a gurin mu sai in bakunta. Allah ya aiko ka da addinin gaskiya, sannan mu saurara mu ɗauki wani abu wasu ya Rasula, inda saboda mu kai haƙuri. To haka suka yi wannan. To da Annabi alaihi ga abin da suka yi ranar Litinin, sai ya hau kan dutsen nan wanda in ka je Sittu Masajida za ga Masjidil Fati, sai ya hau kai sai ya addu'a. Mujriyar sahab wa hazimal Ahzab, da ya game wa Allah kira sai Allah ya karya su. To Litinin aka yi da daddare, ana tsananin sanyi, za ga gurin duk masallatai ne, gurin sai na Abubakar da Umar, gurin sai na Umar da kowanne a iya gurinsa a nan yake sallah. Ana wannan tsananin sai Annabi alaihi ya ce na roƙe ku, kamar yadda wani tabi'i ya dinga ganin abu ya zama taɓus, ya ce da Huzaifa, to yanzu kun ga Annabi alaihi salam? Ya ce mun gan shi. Kun kuka bari Annabi alaihi salam yake tafiya a ƙasa? Ya ce mu da mu ne Annabi alaihi salam ya tafi a ƙasa ba, goya shi za mu dinga yi. Sai Huzaifa ya ce yanzu da ta faɗi ga sassa ko? Ya ce ina gaya maka ranar Ahzabu ana tsananin sanyi kamar ƙanƙara tana zuba, kowa yana jin tsoro. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a cikinku wa zai tashi ije zaga rundunan nan iga abin da ake ciki zo ya gaya min, zan masa alkawari ya zama gani gashi a filin alkiyama. Ya ce duk taron ba wanda ya iya amsawa. Annabi alaihi salam ya sake cewa waye a cikinku zai tashi ije ya zaga gurin nan iga abin da ake ciki zo ya gaya min, zan masa alkawari gani gashi alkiyama. Ya ce ba wanda ya amsa. Sai da Annabi alaihi ya so uku ba a samu wanda ya amsa masa ba, saboda tsananin tsoro da tashin hankali. To sannan ne Annabi alaihi salatu wassalam sai ce ina Huzaifatu dan Badr Yaman? Sai ce ha ana za ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah. Sai ce tashi ka je. Bai je saboda aljanna ba, amma da aka bashi umarni sai ya ɗauka, shine ya kama hanya ya tafi. Amma da zai tafi sai Annabi alaihi salam ya ce da shi la tuziril qauma, kar ka firgita su. Yana zuwa sai ya tadda Abu Sufyan, wato ya buɗe ƙirjinsa, ya juye gadon bayansa, an kawo garwashi yana ɗumamawa yana kakkarawa, ya juyo gaba gaba. Shi kuma Huzaifatu a ƙarfa ne, da Allah zai sa a ce a yau Allah ya buɗe Huzaifata a nan a gan shi, ba wanda gabansa ba zai faɗi ba, saboda ginannen mutum ne cikakke sama da ƙasa, kuma ga ta kibiyar a hannunsa, ga Abu Sufyan. Amma sai tuna Annabi alaihi ya ce kar ka firgita su, sai ƙyale shi. Ya je ya gano ya dawo ya ga Annabi alaihi, to anan ne ya addu'a, ya ce Allah ya karya su. Litinin yayi, Talata, Laraba ko shikenan kawai iska ta taho ta fata fata da su, suka gudu. Ta ganan sai ce da sabai ku kwantar da hankali, Maka ta daina kawo muku yaƙi, sai dai mu kai mata. To haka suka ta yi da Annabi alaihi salatu wassalamu har izuwa kuma inda aka tafi Tabuka. Wana ta gaya mana irin gudunmawarsu dangane da ɓangaren sadaukar da rai da yaƙe-yaƙe da suka dinga kutsawa suka je. Lokacin da za a tafi Tabuka, Annabi alaihi salatu wassalamu duk inda za a yaƙi jirwaye da kamar wanka yake yi, baya faɗa inda za a. Idan ka ji Annabi alaihi salam yana cewa waya labarin wajen su ɗan bata ne, ya labarin irin suka zaure, to ba fa nan zai yi ba. Sai an gama duk labari ya je musu can, ana zuwa sai ce zari zashi, kafin su shirya an je. To amma da za a je Tabuka sai fito ƙarara ice Tabuka za a, saboda akwai nisa, tafiyar ta kai ta kilomita 1000. Ko yanzu ka je Madina, in ka ɗau miƙati ka fito, Za ka ga hanyar Tabuka, za ka ga an saka kilomita 1000 ne a nan gurin. Kilomita 1000 za ka gani. Ina da ƙyale ne. Na to.
Injin ne ya ɗau zafi, shine ta ɗauke.
To, ita Tabuka nisa ne da ita, sannan akwai tsaunuka a hanyar, kuma akwai sahara, ba itace ko ɗaya inda ɗan adam zai zauna ya huta, ba ruwa, ga rairayi. Annabi alaihi salam ya ce to Tabuka za mu, ana buƙatar gudunmawa. To a nan fa suka dinga ƙoƙari suna kawo gudunmawar tasu, sai da suka ajiye wa Annabi alaihi salam tsakanin raƙumi da doki guda 30,000. Sannan suka dinga kawo kuɗi suna bayarwa, mata na gida suna aiko da abun wuya da 'yan kunnayensu ana haɗawa. Haka suka dinga yi, suka dinga yi, suka dinga yi. An yi sallar asuba, Annabi alaihi salam ya ce muna buƙatar taimako, a zo a yi. Sai na Usman radiyallahu ya tashi ya kantamo ya bayar. Annabi alaihi ya ce madalla. A gari sai ce na sake bayarwa. Da aka sake cewa madalla, sai sake ninkawa. Sauran sabai suka ce ai ba ma sake ka cinye mu ba. Kowa sai tashi tsaye, kuma kawa zami. Kaga su suna da imanin da idan harkar kuɗi ce sai ga wani yayi, za su tashi tsaye su ma su yi. Amma a irin wannan yanayin zamaninmu, idan harkar kashe kuɗi ta zo, idan wani ya ƙwace ce an hutashe ni, saboda baya son ya fidda na aljihunsa. Ko ban san wanda yake aljihunka ba naka wani da ka bayar shi zaka tara ba gara ba zago. Shikenan suka haɗa wa'annan kuɗaɗe da dabbobi. Annabi sai ya gama shiri za a tafi, kuma lokacin an yi fari, an ba a samu amfanin gona mai yawa ba, ba a samu amfanin gona mai yawa ba a wannan. Gashi ana tsananin zafi. Sai aka zo abin hawa guda 30,000. Shikenan sai wannan izo ya ce ya Rasulullahi gani ba ni da kuɗi, ba ni da abin hawa, ya zan yi? Sai Annabi alaihi ce la ajidu ma ahmilukum alai, musamman zan ɗora ku akai ba. Tawallaw aynuhum tafidu min ad-dam'i hazana min Allah yajidu ma yunfiqu. Sai ga mutum kuma yana kuka, ina bakin ciki ban samu abin da zan bayar ba, dan haka ba za ni ta kuka ba. To haka suka dinga yi kowanne da kuka. Amma duk da wannan Allah ya ce wani duk bai samu dama ba, ba shi da kuɗin kuma bai je ba, Allah yana kallonsa, idan akwai ikilasi a zuciyarsa ya tsira, amma akwai wata abu to sai an kama shi. Haka suka yi wannan, suka fita, suka tunkari Tabuka, ka dinga tafiya cikin sahara, cikin duwatsu, ba abinci ba ruwa, abubuwa duk sun ƙare. Sai Abu Haisama radiyallahu anhu ya tana ya mantuwa, kuma ya yi aure, amaryar ta tare, an yi ƙatuwar rumfa, an kawo ruwan sabon tulu, an kawo alkaki da zuma, an saka turaren wuta. Sai ya dawo, yana dawa sai ya tsaya a rana, sai shigo inuwa ya ce wane ni? Manzala yana cikin sahara, wallahi ba zan shiga inuwa in zauna ba, duk abin da nake so sai dai in faɗa ku ɗauko ku kawo mu. Haka suka ɗauko suka kawo. Sai da aka je Tabuka can, sai aka hango wani abu baki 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 can. Sai Annabi ya ce kun aba Haisama, ko me zama Abu Haisama. Sai ka bul ta Abu Haisama ya fito. Ya aka yi haka baka ƙara so wa? Sai ce mantuwa ne, kuma komawa ne zan ɗauka Amma hatta inuwa da shimfiɗar da aka yi a gidana ban shiga ba, dan in ne hakan ban kyauta ba. Annabi alaihi na tsakiyar rana, ni na shiga inuwa in sha ruwan sanyi, ba zan ba. Can sai aka sake hango wani abu da asuba. Me wancan? Sai Annabi alaihi ce kun Aba Zarrin, ko me zama Abu Zarr Gifari. Shi ma sai a gan shi da yan kayayyaki aka faɗa. Sai ce raƙumina ne ya kasa ya mutu, shi sa na taho, ko ba zan ƙaraso ba sai dai in mutu a hanya. To sai Annabi alaihi ce za ka rayu kai ɗaya, za ka mutu kai ɗaya, kuma za ta tashe ka kiyama kai ɗaya. To da ƙoƙarin da yi. To sannan aka isa Tabuka, akwai wani guri da ruwa yake ɗan ɗisowa kaɗan kaɗan. Sai Annabi sai ce duk wanda ya riga zuwa kai ya taɓa ruwan gurin. Suka zo waɗansu har sun manta suka tuna aka fasa. Da ya zo sai ya ɗebi ruwan, sai zuba a baki, sai kurkure, sai zuba, sai wanke fuska. Ce duk wanda ya tsawon rai zai zo ya ga duk nahiyan nan babu guri mai dausayi da noman rani irinsa. Kuma duk sai da suka gane sabon ruwan bayan Annabi alaihi ya wuce za ta fi fatauci, sai gurin fulul ya zama kore shar, sai a gaban mu ake. To a wannan an samu matsala sosai, don ta kai ana ba wa mutum 10 ƙwayar dabino ɗaya. Shi ma sai da ya ƙaranci, sai dai a ba wa mutane ƙwallon dabina, ya ɗauki ƙwallon ya saka a baki ya ɗan tsotsa ya ji dalmi-dalmi ya cire ba ɗan uwansa. To a nan dala'ilin nubuwati ta fito, sai ji tausayinsa alaihi salam tunda zai iya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi ka taimaki al'umman nan. To sai ce a samo ruwa tunda an rasa ruwa. Haka ya da hannu, baya yin haka da hannunsa ruwa ya zo. An san me yasa? Saboda ya zo ya koya mana tauhidi. Allah shine al-khaliqu, shine al-bari'u. Duk abin da ka sani shi yake kirkiro shi, ba wani ba. In yi haka da hannunsa ruwa ya zo, to an rusa tauhidi. Sai an nemo ruwan da Allah ya halitta, ko mun kankantarsa aka ɗiga, to ruwan zai dinga fitowa. Asalin da na Allah ne, ba mai halitta ban da shi. Sai wannan aka ba su duk suka sha suka cika salka, kuma ka ba dabbobi. Wannan ruwan malamai suka ce ko Kausara ba ta kai shi ba, domin daga ɓargonsa ya fito alaisa. Albarka ce da ba ta da iyaka. Allah kaɗai shi san me suka samu bayan Allah nan da wannan ruwan da suka sha, subhanallahi alaihi. Sannan abincin ya ce a kawo ‘yan ƙwayoyin dabinan da ya daɓa su ya shi kenan, kwa zuba, kwa cika abin da zai cika duk aka shi kenan, matsalar ta wuce. Sannan ya kurkura bakin sai zuba, ya ce gurin zai zama wannan. Sannan da aka gama sai ya zauna, su kafirin duk sun gudu, sai ya zauna a nan ya samu kwanaki saboda ƙabilu su dinga wucewa suna ganin sa a yi magana, su ga kyawawan halayen da ɗan adam a ƙwaƙwalwarsa bai taɓa sura akwai kyakkyawan suranta akwai kyakkyawan hali irin wannan ba. To shi ma yaƙi ne dama. Shi annabi sai bai ci duniya da komai ba sai da kyakkyawan ɗabi'a. Ba wanda ya isa ce an yaudare shi da kyakkyawan hali. Kafin Ƙur'ani ya zo da hujjoji, halayensa ne suka shaide shi alaihi salam. Na Khadija radiyallahu ba wahayin ta kalla ba, da ya ce da ita inni akhafu ala nafsi, ina jin tsoron kaina, sai ta ce kalla ko wallahi la yukhzika Allahu abada, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba, domin na san halinka, innaka latasilur rahima, kana sada zumunci, wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyi, wata kusibil ma'aduma, marashi kana masa, wata ƙarar daifa, kana saukar bako, wata zulkul hadisa, kana faɗar gaskiya, baka da tuntuɓan harshe. Me wannan ba zai kunyata ba, saboda kana ba da gaskiya da kai. Saboda haka halayensa su suka shaide shi. Shi yasa Ubangiji a ƙarshen Suratul Fath ya ce wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. An ce kalmar kaɗai duk wanda ya kalle ta, Allah ya ce ni wannan na zaɓa annabi shine Rasulullahi, kowa sai ya yadda. So da babu wanda ya taɓa samun tun daga ƙuruciyarsa aka taɓa samun wani tuntuɓe, hatta irin na ƙuruciya ba taɓa samu tare da shi ba. To saboda haka ya zauna a nan don isar da saƙo, ganinsa kaɗai ya isa cinye su a yaƙi. Kowa ya haƙura, Aka saurara, sai ce to a dawo Madina. Sai ya tura Khalid ibn al-Walid, ya ce je ka gurin Ukaidar ka kai masa farmaki, in ka je zaka tadda shi a Dumatul Jandal yake, zaka tadda shi ya fita farautar bauna da matarsa. Tun daga Tabukan ya gaya masa, yana zuwa ku sai tadda shi ya fita farautar bauna da matar, kai masa farmaki ya kamo shi, ya kawo Annabi shi alaihi salam. Sai ce yana son a yi sulhu. Sai Annabi ya ƙyale shi, ya kuma mai da shi kan mulkinsa, amma za su dinga ba da jizya kuma za su ba da dama musulunci ya yaɗu. To haka aka yi wannan. Wannan shine ƙarshen yaƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a bayan rayuwar Annabi alaihi salam sun sake fita futuhatu, buɗe garirrika, haka suka ci gaba. To akwai daular Farisa, daula ce wacce ta samu shekara 4000 tana da ƙarfi, ita ce take cara a duniya. Amma suka tinkare ta, sai na Umar radiyallahu anhu an yi yaƙi da ake kiransa mawqi'atul jisri, yaƙin gada, ƙarƙashin Musanna ibn Harisa radiyallahu anhu, babban kwamandan sojojin Rasha, abin nan su Farisa, ana ce da shi Jadawai. Shi ya karya gadar, aka yi wa musulmi ƙofar rago, aka yi musu shahada da yawa. Sina Umar radiyallahu anhu da ya ga haka sai ce to ni da kaina zan fita in je a yi ko a musulunci ko a kafirci. Har an yi nisa sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya ce wannan ba shawara ba ce, kai ne jagoran musulmi, in ka shiga yaƙi, yaƙi ya sha kanka, wa zai tsara musulmi da za a yi? Ya kamata a sa wani ba kai ba. Sai aka sauka, aka yi shawara, aka ce wannan ita ce shawara. Sai na Umar ya koma Madina ya tsara yadda yaƙi zai tafi. To wa za a naɗa? Sai suka ce Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Sai na Umar ya ce to shi ne yadda, saboda me? Akwai abu biyu, jarumi ne, shine mai wannan harbin wanda Annabi alaihi masa wannan addu'ar a Uhudu, sannan kuma yana da wata baiwar wacce kuma ta wuce ƙarfi, shine harshensa, domin mujabud da'awa ne, duk in yi roƙi Allah sai ya amsa, gamo da kasawa kuwa. To da haka in aka je sai na Umar ya harbi Farisa a ƙahon zuciya, jarumta zai iya karya Farisa. In soja suka ƙi, zai faɗi addu'a guda ɗaya tak, Farisa za ta rubuce. Sai aka sa shi ya tafi, aka je Ƙadisiya, ya gabu da wani sammu ya taka a ƙafa ba lafiya, sai a karan gado ake ɗaukansa, amma a haka iyaki. Aka je aka yi sansani, sai na Umar yana ce musu ka yi ƙoƙari ka dinga mun bayanin halin da kuke ciki don in dinga ganin kamar a gabanku nake. Ya ce masa to za mu yi. Haka ya dinga yi. Sina Umar yana gaya masa cewa ku yi ƙoƙari ku bi Allah, kar ku yadda ku saɓa wa Allah, sun fi mu yawa, kowane mutum ɗaya yana yaƙi da mutum 12. Idan muka saɓa wa Allah to sai wanda ya fi wani yawa, sai wanda ya fi wani ƙarfi. Sannan kuma giwaye ne da su, suna da garke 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 na giwaye da aka yi training ɗinsu akan yaƙi. An ɗaura musu fangale, za a saka soja kamar 10 da kibau a hannayen za su taho, suna taka dawaki suna karya su, suna taka mayaka cikin yana fashewa, haka suka taho. Sa'adu yana nan ba ya iya tafiya sai dai a ɗauke shi, haka ya dinga tafi da wannan yaƙin. Haka aka yi wannan, aka yi turmin farko, aka yi muwafaƙa, musulmi suka karya su. Amma kafin a zo nan da ya gama ya sallar la'asar, ya tsatsara musu ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Ya ce in kuka kai ni inda za a mun sauma'a, inda zan hau in kalli inda yaƙin yake gudana, in na shiga na hau ku daidaita, in kuka daidaita zan yi kabbara, idan na yi kabbara jarumai su fito su ƙalubalanci jaruman Farisa, ai fito na fito. In an yi wannan zan sake yin kabbara ta biyu, sai ku masu jarumta sake fitowa, to a ta uku ku far musu. Amma da ya gama aka yi wannan, yana kishin gida ba ya iya zama, sai ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Afu anna waghfir lana warhamna anta maulana. To abin da sai na Umar yake so ƙwaya ɗaya ne, fansurna alal qawmil kafirina. An gama da Farisa har abada ta rushe. Sai aka ja ka ɗora shi, ya kabbara, suka saita, ya sake suka yi fito na fito. Da aka yi sa'a, shi Hurmuz da Harisul Adfali ya fito, ya ce ina jaruman Farisa, sai Hurmuz ya fito. Ba minti 5 ba sai ga Hurmuz a ƙasa, ga tsinin takobi a ƙahon zuciyarsa. Sai ya kamo shi, ya ɗoro shi, ya kasa Sa'ad bin Abi Waqqas ce gashi na kama shi. Sai da aka shi har Madina. To aka yi wannan turmin, da abin da za a yi aka yi. Sannan aka gari ya waye, aka sake wani tsayuwar. Da aka sake wata tsayuwar, dan sun yi turmi hawa-hawa a wannan lokacin. Su sabon Annabi alaihi salatu wassalam, yanda ka san mai jin ƙishirwar ruwa, haka suke wa mutuwa. Abin ne abin da ya gigita Farisa kenan. Akwai ran da suka yi wata arangama a wannan, sai da aka yi wa sahabin Annabi alaihi salamu 8,000 shahada, amma ba su girgiza ba, kurin mutuwa suke nema. To ana cikin wannan sai na Abu Umar radiyallahu ya turo musu da madadi. Da aka turo musu da madadi na mutum 5,000 suka taho, sai ya tura ya ce a gaya wa jagoran ya dakata, ya raba wannan mutum 5,000 ɗin gida 70-70. In 70 suka taho suka tada ƙura suka wuce, sai wata 70 ɗin ta zo. 70-70 gida biyar, gida 5,000, ai za a ganta da yawa. To wannan intimidation tactics sunansa a yaƙi. Kamar irin atisaye da soja suke, ana gaya wata ƙasa ki a hankali, muna da ƙarfi. Kamar 'yan dambe, za ga ya ɗaura goraye, ya saka wata daga, ya ɗauko kambu ya saka, da wanda zai tare ne ya san wa zai tara. To haka ake a yaƙi. Sai ce 70 su taho. Kafin su gama sauka 70 su taho, sai Farisa su karaya. Sai Ƙaƙa ibn Amr sai ya zo, ya je tagar da ike, ce me ake yi? Sai ce mubaraza. Sai ce bari in fita. Ya ce ba huta za ka yi? Ta ban zo hutu ba. Ina fita zara takobi, ce ya Abu Ɗala Faris, man minkum yashtaqu ila saifi, wa yake so ya ji takobi na? Jarumai nake nema ba ragwage ba. Sai Rustum shine babban kwamandan sojojin ƙasar gaba ɗaya, sai ce ja da waihi, kai ka karya musulmi a mawqi'atul jisr, tashi ka fita. Sai ce ni ba kurtun soja ba ne, kwamanda ne. Yace irin ka ya kamata in ka kashe shi sai ka jefa tsoro a zuciyarsu. Yana zuwa Kaka'u ya kashe shi. Yace man minkum ya Abu Dala Faris, man minkum ishtaqu ila saifi, wani ifito ya kashe shi. Ya sake cewa ya Abu Dala Faris, man minkum yashtaqu ila saifi, sai da mutum 100 suka yi mubaraza, duk sai da kashe su. To a nan Farisa ta firgita, ta ga wayannan ba taɓa ganin mutane irinsu ba. Shi kaɗai kuma daga tafiya ake, ko huta bai ba, sai da kashe mutum 100, kuma wanda duk ake ji da shi a Farisa. To wannan a taƙaice shine irin gudunmawar da wayannan bayan Allah suka ba musulunci a fagen daga, fagen yaƙi, wajen sha'anin koyon addini. Ran da Annabi alaihi ya je Isra'i ya dawo aka farlanta sallah, ba wanda ya je ko ina. Suna zaune a zahar ta yi, da ita aka fara. Jibrilu ya zo, Annabi alaihi yana ganin su, su ba sa gani. Ya fidda lokacin sallah a zahar yayi, Annabi yana bin sa, su ko suna bin Annabi alaihi salam. Aka gama, lokacin la'asar yayi, Jibril ya sake dawowa alaihi salam, ya fidda sallar la'asar yayi, Annabi sai ya bi su, kuma suka bi Annabi alaihi salam. Rana ta faɗi, Jibril ya dawo ya fidda lokacin magariba, alaihi salam yayi sallah, Annabi sai ya sallah da sallar Jibrilu, su kuma sahabbai suke sallah da sallah Annabi alaihi salam.
Sannan ruɗa kuyangi ya ɓata, Jibrilu ya dawo ya tsaye da sallar isha, aka yi kamar yadda aka yi a farkon. Sannan alfijir ya keto, Jibrilu ya zo ya fidda lokacin sallar asuba. Duk sun haƙura don su ga yadda za a yi. Sannan bayan wannan kashe gari kuma haka suka ci gaba da zama da bi. Kashe gari kuma Jibrilu ya sake dawowa, domin sallar su biyu ya koya. Ranar farko ya fara ta a farkon lokaci muhtari, rana ta biyu kuma ƙarshen lokaci. Ya zo ya azahar a ƙarshen lokacinta, ya dawo ya la'asar ƙarshen lokacinta, ya dawo ya magariba ƙarshen lokacinta, ya dawo ya asuba ƙarshen lokacinta, ya dawo ya isha ƙarshen lokaci asuba. Sai ce da Annabi alaihi salam, bi haza umirta, don aka umarce ka. To haka suka tsaya. Shi yasa in aka ga wani yana nema ya wasa da sallah, sai ce masa baka san yadda sahabbai suka yi ba. Lokacin za a tsaye da sallah sai da suka daina komai nasu, sai da lokacin sallar ya fita sannan suka yi wannan. Haka kuma da ya zo zai je Maka lokacin hajjin bankwana alayhi salatu wassalamu, haka suka yi gangami suka biyo shi. Ya zo Zulhulaifa alayhi salatu wassalamu ya sauka, sun ɗauka zai tashi ya tafi, su ga sai da ya ƙare daren alayhi salamu, sai da aka yi sallar asuba. Da idar da sallar asuba sai hau kan taguwarsa Kasuwa alayhi salamu, sai ya tashe ta. Tana tashi sai ce labbaika Allahumma hajjan, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Sai ce khuzu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajji a gurin shi sa na hau kan taguwa dan kan na ɓoye ɓacewa kuwa kowa yana ganin yadda zan yi, suna ƙasa shi yana sama. To anan suka dinga fitowa ana bin sa, wani ya fito daga gida ya ji wannan talbiyar da ba taɓa jin irin ta ba. Jibrilu ya kasa zaune ya kasa tsaye, sannan su biyo shi. Sai da aka samu sama da mutum 100,000 suna bin su, suna ganin yadda aka yi duk ka'idojin aikin haji a lokacin aka yi su. Da izo Ka'aba da su ya kalli ɗakin sai ce hona tuskawul abarat, ana ake zub da hawaye. To shine shashancin mutanen yau, in su ga wasu mutane sun je Ka'aba suna kuka, sai su ce wa'ansu mutane ne da iyayensu suka kakanninsu suka yi laifi, wai Allah ba zai gafarta musu ba, shine suke kuka. Mu aka ce mu yi haka. Annabi ya ce huna tuskawul abaratu, ana ake zub da hawaye. Ka kaskantar da kai, ka nemi fansa, Allah ya fanshe ka, ya kubutar da kai daga wuta, ka samu mutuwa da imani, nan ake nema. To anan ne Ubangiji ya turo Jibrilu alaihi salam ya ce annaba sai ga sahabbai yanzu Allah yana alfahari da su a gurin almalawar alama mala'iku da sarca waɗannan sun biyo annabi na duk motsinsa suna kallo suna lura domin kasi asarar aiki, da abin da ake so su sani shi suke yi. A haka aka yi wannan aka gama, annaba sake komawa ya duk abin da zai yi na aikin hajji, sannan kuma ya koma Madina da su ruwanullahi alaihim. To shi ma jan magana sha'anin addini haka suka dinga bin sa alaihi salamu, suka nakalta suka koya. Sannan wadan alqur'ani shi ma haka aka samu masu karatun alqur'ani suka dinga koya, suka kware, suka iya. A kanan an samu Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, gwani ne na karatun Qur'ani. Akwai Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, shi ma gwani ne na karatun Alqur'ani. Akwai su dai da dama wanda suke gwanaye. Sannan akwai marubuta na Alqur'ani, akwai Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Shi lokacin da Annabi alaihi je Madina shekararsa 11, amma ya samu fada wanda mahaifiyarsa ta yi masa shimfiɗa. Ran da Annabi alaihi ya je Madina da aka kai shi gidan Abu Ayyub al-Ansari, ana ta biki ana munna, dattijuwa sai ta gane ai bikin ake, amma wanda ake bikin dan shi bai ci komai ba. Sai ta nan da nan ta tanadi abinci da abin sha ta ɗaure wa ɗan shi Zaidu, ta ce je ka gidan da aka sauke shi, gidan Abu Ayuba, ka kai masa wannan. Sai zai kai, annaba sai mamakin dirfin tunanin matan, waye baka? Ya ce mahaifiya ta ce to tsaya maka addu'a. To shine ya zama malamin sahabbai, sai masa addu'a, abinda ake so ɗin kuma ya samu. Domin musaffar da ake da Jibrilu da Annabi alaihi salamu, A gaban Zaidu ake. Yana da wannan shekarun. Shi yasa ya fi kowa sanin nasihi da mansuhi na Qur'ani. Shine kuma katibu Rasulullah, sai da annabi ya ja shi a jika. Yana da marubuta na Qur'ani guda 70 masu wahayi, ai guda 40 da ɗoriya, amma Zaidun nan shine kusa. Zai a saukar ya ce rubuta, in ya rubuta ce karanta, in ya karanta in akwai abin da ya kuskure sai ce ba shi ba ne, sa wannan. Wani abin sai ya tambaye shi da wani harafin zan sa, saboda Larabawa suna da harasa daban-daban, wato wanda Turanci muke yinsa dialogue, bambanci. Kamar munan mutumin Kano na ce mahauci, ma ba sakwace ce mafauci, kaga ha sai ce fa, wannan zai ce maka afafaira, ba sakwace ka afafaira. To irin wannan shine dialectical differences. To sai Zaidu ya tambaya annabi sai da wani har da wanne zan sa, sai ce masa karafi kaza zaka saka. To haka ya dinga yi har zuwa lokacin da annabi sai ya bar duniya. Zaidu ya san komai na Alqur'ani. Shi yasa da aka zo aka je yaƙin Banu Hanifa, sahabbai ruwan alaihim da dama hafizai suka yi shahada. Sina Umar radiyallahu ya samu Sina Abubakar radiyallahu ya ce da shi kai ƙoƙari ka sa a rubuta Alqur'ani a guri ɗaya, domin wanda suka haddace shi suna mutuwa, kar ya ɓace. Sina Abubakar ya ce ni ko ba zan yi abin da annabi bai yi ba islamu. Shi ko Sina Umar ya ce wallahi innahu khairu, ba hujja da zan baka ina na rantse maka da Allah alheri ne. Da aka kwana biyu sai Allah ya haskaka sai na Abubakar radiyallahu ce wannan aikin labudda sai an yi shi. Sai ce na kafa kwamiti, na ga wanda zan ɗora wa wannan aikin shine saurayi mai haƙuri, sannan mai gudun yin kuskure, sannan mai amana. Cewa ya wanda ce Zaidu ɗan Sabit al-Ansari a wanda sai ce zo na ɗora maka amanar rubuta Ƙur'ani, ka ɗauko su Khalid ibn al-Walid, Sabla ibn Sa'ibi, ce su ne 'yan kwamiti. Zaidu ya ce wannan aikin gara ka hau da ni dutsen Uhudu ka jeho da ni in ragargaje ya fi mun sauƙi, ko kuma ka ɗauko Uhudu ka jeho mun ya fi sauƙi, domin amana ce, in ne kuskure al'ummar gabaki ɗaya zan rushe abin da annabi ya gina. Suna ce haka za ka yi. Suka zo masallacin Annabi a aka zauna, aka dinga kawo Ƙur'ani a fata, wani a dutse, wani a sassaƙe, wani a ƙashi, a kafo sai an kafa shaida cewa wane lokaci kaza annabi alaihi masa shifta ya rubuta a gaban wane da wane, sai su karɓa su saka. Sai da ya gama rubuta Ƙur'ani shekara 2 aka haɗa shi cif, sannan ya ɗauka, tunda shine ciyaman na rubutun lokacin na shekara 21, ya bi shi daki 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 har sai da ya zo suratul Taubati, sai rasa ayoyi biyu. Ta ɗaya ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ta biyun ita ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Yace ba a same su ba. Aka dinga bincike sai aka samu a gurin Huzaimatul Ansari radiyallahu anhu, ana ce da shi zu shahadataini. Shi inda shaida da ake nan mutum biyu in Huzaima ya bayar ta zama shi kadai, ta zama ta mutum biyu, domin annabi ne sai ba shi wannan alfarmar. Shi ma kuma an dawo da mu baya, wani runto balaraban ƙauye ya zo yi, annaba sai raƙumi, ba kowa daga shi sai shi. Yamma ta yi za a ba shi kuɗi a karɓar raƙumi, sai ce ba a yi cinikin ba. Yau annabi sun musu, sai ce da annabi sun in kana da shaida na yadda an yi. Ba kowa lokaci sai ga Huzaima yana gurin, kuma a wannan takaddama ta sai ce ni ne shaida an yi. Sai Balarabe ce to kawo kuɗi, aka karɓa ga raƙumi. Sai da tafi ce Huzaifa, Huzaima ya kai kace an yi baka nan? Ya ce Rasulullahi zan ka ce an yi abinci ba a yi ba, kai da ake wahayi na yadda. Sai ce to kai ma daga yau duk abin da ake ba da shaida, an ka ba da shaida ta mutum biyu taka ta mutum biyu, ka ba da shaida kai kaɗai ta mutum biyu ce, ba a buƙatar ƙari. Shi sa ake masa Huzaima ta zo shahadatai. To sai aka samu wa'annan ayoyin guda biyu a gurinsa, shaida ta tsaya sai aka saka. Sannan ya ci gaba da yin nazarin Ƙur'ani sai da izo suratul Ahzab, nan ma sai rasa wata ayar, ita ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai Fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru ma baddalu tabdila. Nan ma aka yi ta bincike. To nan kuma sai aka samu a gurin wani shi kuma Abu Huzaima, wancan Huzaima, wannan Abu Huzaima, dukkaninsu mutanen Madina. Aka sami shaida cewa abin nan haka ike. Sannan ya rubuta ƙur'ani ya tashi cif, ya tafi daidai. To aka ɗauki ƙur'anin aka kai shi ɗakin Nana Hafsa radiyallahu anha, mai ɗakin Annabi su, domin tana cikin hafizan ƙur'ani, da ita da Nana Ummu Salama radiyallahu anhuma. Aka kai na aka je, sai ana kiransa al-Mushaful Bakari, musafin sai na Abubakar ne radiyallahu anhu. To amma an haɗa harasa daban-daban a ciki. To bayan sai na Abubakar ya wuce radiyallahu anhu, sai na Umar radiyallahu ya wuce, sai na Usman ya hau, an fara nisa, sai saɓanin lahaja ya fara shiga, sai rigingimu suka fara tasowa. Huzaifa ta ɗan Badar da Yamani radiyallahu anhu yayi tafiya, ya maza ya dawo, yace suna Usman: "Adrikil umma qabla an yumazziqa hal khilaf", ka riski al'umma ka cece ta kafin saɓani ya fatattaka ta. Sai ce to Qur'anin zamu zo a sake rubuta shi da lahajar Qurayshawa, ita ce lahajar Annabi alaihi salam. Ya za a yi? Sai ce na sake ɗauko wanda ya rubuta, wanda ya yi wa Annabi rubutu, na sa shi a ciki, kuma shine jagora. Aka ɗauko sauran 'yan kwamiti aka zuba. Sai sana'a Usmani ya tambaya: "Man aktabun nas?" Wa ya fi ƙwarewa wajen rubutu irin na ƙur'ani da kantugunsa? Sai suka ce katibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, marubucin Annabi alaihi salam. Sai ce man afsahun nas? Wa ya fi iya wato magana, fidda harafi filla filla? Sai ce Sa'id, Sa'ad. Sai na Usman ya ce falyaktubu Zaidun wal yumli Sa'idun. Sa'id ya dinga rera ayar, tunda shine ashbahun nasi lahajatar Rasulullahi sallama. An ce duk sahabbai ba wanda muryarsa ta irin ta Annabi sai wannan. Sai ce to shi zai karanta, sai ji kamar daga bakin Annabi alaihi suke yi, shi kuma Zaidu ya rubuta. Suka samu wannan, suka rubuta Qur'ani da lahajar Qurayshawa. Aka gama, aka ce to a nemi shaida cewa wannan abin da suka yi daidai ne da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. To shi aka samu shaida da wannan Qur'anin da yanzu in ka ɗauko ka karanta shi, sahabi wanda ya ga Annabi alaihi salam ya yi sallah a bayansa, mutum 12,000 ne suka shaida haka yake. To haka suka yi wannan abun na Alƙur'anin, shi ma ya tashi. To wannan a ɗan taƙaice shi ne abin da zan iya cewa dangane da gudunmawar da suka bayar. Na ba ta ɓangaren addini, wajen ibada, ɓangaren ƙur'ani, ɓangaren yaƙi, ɓangaren fitar da dukiyarsu da sadaukar da ransu da barin garinsu da komai su koma babban gari su zauna, duk sun yi wannan. Sannan kuma dukkaninsu kowa yana jiran nan Annabi alaihi zai rasu, ba wanda yake jin zai sake gama da Annabi alaihi gobe. Shi yasa ba su yi kwantai na karatu ba. Amma duk da kake jin malamin ka gobe za ka gamu da shi, sai ka bar mas'ala ka ce sai gobe. Amma in kana jin ba za ka tada shi komai, za ka rikale shi a yau. Haka suka yi. Shi yasa duk hadisan da aka tara da wannan ne. Saboda haka su ne mutanen da Annabi alaihi salamu ya dinga shayar da su madarar musulunci kamar da uwa take shayar da ɗanta har yayi. Haka aka dinga ba su, aka dinga gina musulunci gaba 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 gaba, a ɓangaren ibada, ɓangaren yaƙi, ɓangaren koyarwa, ɓangaren wa'azi, duk sai da aka yi bar su akan amana alaihi salatu wassalamu. Suka tantance komai, ba su ƙara ba, ba su rage ba, yanda ya kawo haka suka karɓa alaihi salamu. Har ta kai aka je hajjin bankwana, ya ce da su: "Ala hal ballagtu?" A saurara, shin na isar da saƙo? Ta ce: "Na'am, nasahata wa ballagta, ka yi nasiha ka isar, ba da gangani ma ka buwa da nasiha ka isar da saƙon Allah." Sai ce: "Allahumma shahad, Allah ka shaida." In an yi gaba sai sake tsayawa, ya ce: "Ala hal ballagtu? Shi na isar da saƙo?" Sai ce: "Na'am, nasahata wa ballagta, kai nasiha ka isar." Sai ce: "Allahumma shahad." To a nan ne suka fahimci al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ta sauka. Suka tabbatar kuma Annabi ya gama aikinsa, tafiya zai. Ya Rasulullah, ya zame? Sai ce sai haƙuri. Har aka zo Madina, kalma ɗaya ke cin su: ku yi haƙuri.
Dan bayan da za a yi, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, har kuma ta Allah ta kasance alayhi salatu wassalam ya gamu da Ubangiji subhanahu ta'ala ya bar su akan daidai. To bayan sa ne suka yi wayannan abubuwan da suka yi na yaƙe-yaƙe da kafa addini da rubuta alƙur'ani da komai. Saboda haka sun samu alƙur'ani, sun samu musulunci gurin annabi, su ya shayar da su kamar yadda uwa take wa ɗanta nono, har zuwa yaye suka kai gabar da Allah ya ce da su kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. To kuma saboda su muka samu wannan alfarmar da alherin da ba shi da iyaka. To da ƙarshe kalmar da na faɗa na wancan aiki zan rufe da shi, cewa duk abin da za ka yi, kowane irin abu za ka yi na aiki, abin da zan kwatanta mu da shi, akwai wani jirgin sama na zamani ana kiransa Concorde. Ya foye nan jiragen namu gudu. Yanzu jirgin saman Concorde ba zai tashi da Kano ya sauka a Saudiya ba, ta masa kusa, don ya kafin ya daidaita ya wuce gurin. To ka ɗauko jirgin saman Concorde ka kwatanta da mai jan gindi, ba tafiya a kafa ba, jan gindi yake, za su yi ɗaya? To nisanmu da su ya fi haka, ya fi tafiya Concorde da mai jan gindi. Shi sa Annabi alaihi salam ya ce da mu, Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum garadan ba'di wa man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda adihim wala nasifahu. Yace na hada ku da girman Allah, na hada ku da girman Allah, na hada ku da girman Allah, ku kiyaye mun sahabbai na, kar ku riƙe su karan bara, ku dinga harbi kuna harbin su, kuna jefa musu maganganu, kuna aibata su. Wanda dai ya so su saboda ni ya so su, wanda dai ya ƙi su ƙina ne ya sa ke ƙin su. Ina wani ke cewa ma ya fake da agana, to irinsa ne. Sai ce da ɗayansu zai ba da, ko kowaye mutum da zai ba da daidai girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudun ba fa iya da muke gani nan ba ne, in mun je ziyara har baya tafiyarsa ta kusan kilomita 20. To da za a zo zinare zunzurutu garinsa kamar garin gero, mutum ya auna daidai dutsen Uhudu ya bayar. Idan sahabi ya je ɗauko ɗan fari irin na sanayya, ya ɗebo alkama mai sosuwa, in ya bayar sai ya fi shi lada gurin Allah. Ba za a tabbatar da su ba ko mai mutum zai kuma. Sannan duk abin da kai sai an ba su lada, domin su suka kafa addinin, suna da kamasho akan wannan. Sannan kuma sun samu sahuba, domin wanda duk idan sai taɓa ganin Annabi alaihi salam ya rayu gan shi tun daga zamanin Adamu alaihi har a tashi kiyama, in za ka yi ibada ba za ka iya samun daidai da abin da wannan ya samu na ganin Annabi alaihi salam ba, za ka kwatantu da kowace irin ibada da kai ba. Ganin Annabi alaihi salam ba abun wasa ba, kuma shine samfur da Allah zai iya irinsa, amma tun azale da ba zai sake maimaita shi ba. Shine wanda lokacin da Allah zai gana da shi bai sa shi ya sallah ba, bai azumi ba. Amma Annabi Musa alaihi salam Allah ya ce wa adana Musa 30 lailatan fa atamamna ha bi ashrin fa tamma miqatu rabbih 40 laila. Sai da yakon 40 yana ibada sanne tafi munajati. Amma da aka je ya ga abin mamaki, ce rabbi arni anzuru ilaika, la ba ni dama an ganka, sai ce lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Dubu dutsen ya tsaya zaka gani. Lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa. Kamar ƙofar allura hasken ya fat, dutsen gaba ɗaya zama kamar garin kwalli. Annan Musa faɗa a sume, da ya farka ya ce tutu subhanaka tutu ilaika, sarki ya tabbata gare ka, dan adam ba zai iya suranta ka ba, kuma na tuba. Sallah ce to na zaɓe ka. Wannan da yi wannan hasken da ya gani kawai a tafiyar mil 100, ba kilomita, mil 100 da daddare yana iya ganin tururuwa tana tafiya. Amma sai da ya shiri kuma aka samu wannan. Amma Annabi alaihi yana gidan Umma Hani, Jibril ya ce taso ana kiranka a babban fada. Yana zuwa aka kuma masa da buraka kawai ya hau.
Ya tafi aka haɗa masa mala'iku, annabawa musu sallah, daga nan suka yi gaba aka tafi har duk inda za a. Kuma duk wanda ya gana da Ubangiji sai ya gaya mana ga yanda suka yi. Ya gaya mana ya suka Annabi Musa alaihi salamu, arni anzuru ilayka lan tarani, har da farkawarsa da duk abin da ka sai da ya faɗa. Annabi Ibrahim alaihi salamu da ya gana da Ubangiji ya ce rabbi arni kaifa tuhil mauta qala awalam tumin, duk sai da ya faɗa. Amma da ya zo kan Annabi alaihi salamu ce kai auha ila abdihi ma auha, sai shiru. Har yau ba wanda ya san wannan sirrin ko zai ga kowa ba. To me wannan a ce Allah ya sa ka gan shi, ka ji muryarsa, numfashinsa ya fita, hancinka ya shaƙi numfashinsa, ya yi sallah ka bi shi sallah, ya karanta Ƙur'ani ka ji, har abada ba wanda zai tadda mai wannan. So da ka sun tsere wa sa'a. Fatan mu dai Allah maɗaukin sarki ya tarfa mana albarkarsu, Allah hore mana ƙauna Annabi alaihi ta gaskiya, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana, Allah ya dafa mana. Ƙasa da ake ta addu'a ta fita daga halin da ke ciki ba ita za a yi ba. Mu za a yi addu'a Allah ya gyara halayenmu, shikenan. Halayenmu ne suka jawo, ba zai canja ba. La yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu daina barin jaki muna dukan teki, mu daina canga su gada. Ba za mu gyara ba kenan sai dai Allah ya gyara mana. Mu halayenmu za a samu mu gyara. Kuma Allah baya faɗar wasa. Duk wanda yake so ya karanta suratul Nuri, wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat, me ya ce? La yastakhlifannahum fil ardi, ko kamar takalafa allazina zannan wal yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Amma me ya abuduna ne la yushrikuna bi shay'a. Yau in muke gobe sai an gaba kasan nan bacci. Allah baya saba alƙawari. Sharaɗin sa tak, ya abuduna ne la yushrikuna bi shay'a. Wanda zai wani abu bai sofa na san zuciyarsa ba, ina yake? Duk abin da zaka yi sai ka nufi zatin Allah. In zumunci zaka yi Allah, sallah zaka yi Allah, karatun Qur'ani Allah, komai in addu'a za shi zaka roƙa. Amma daga yanda ka ran da ka so maganin wani, to ka shiga uku. Da yawa mutane da suke da yan uwa masu kuɗi mai hanshakai, za ga a wahala suke, saboda so da sun yi Allah da yan uwan. Ko kaka ya ga ɗan talauci sai ce kana da suwa ne, ya ce ka cuci kanka. Allah shine mai arzikin da ya ce da na farko da na ƙarshe za su haɗu, kowa ya ƙure burinsa, in ya gama ya bayar. In ka ga wani abu ya ragu a taskar Allah, sai kamar ka ɗau allura ka tsoma a teku. To kana da wannan baka ce ka talauce ba, sai kalli wani mutum daban wanda in ya so sai ya baka ninkin triliyon ɗin wancan. To duk yau haka muke. In wani abu ne sai a ce ba za a sa ba sai an yi tsafi. Mata na gida yau haka suke yi, 'yan kasuwa haka ake, masu sana'a, ma'aikata, duk abubuwa sun haɗu sun lalace, tsafe-tsafe an zo. In mutum yana da malami sai a ce wani irin malamin kake da shi, wanda in kana za ka yi sha'anin addini ka faɗa ce kaza na da kyau ba kaza ba kyau, ba ka da malami. Sai wani zai sa mutum ya kauce hanya, ya kauce hanya. In zai bawali ya je ya saka Qur'ani a gure dinga fitsari a kai, sai kuɗi su dinga zuwa wai ya haɗa masa tsatsibe tsatsibe. To za a samu ɗan adam a binne, za a yanka kura ta ƙeya a hukan da a haure ta kan indararo, a yanka ta ta ƙe jinin ya zubo, shikenan a ci zaɓe. Duk haka muka zama, abubuwa sun rikice mana. Mutum yana da mata, yana ɗakin wannan lafiya, wannan ba lafiya, ba lafiya. An je an yi sai an ka shiga kaburbura, duk inda ka shiga makabarta na cikin kabarin an cuce su. Kowanne makabari sai ka tadda bunne bunne ya fi 30 a kowane kabari. Masu haƙan kabari da asuba an sun fita sai dai su tadda mutanen da suka makara ba su riga sun fita, suna tsafe-tsafe a cikin kaburbura. Sannan a ce shikenan sai Allah ya gyara mana abubuwa. Sannan ga matasa sun shiga wani irin abu daban. Ranar shekaran jiya na ga wani abu, wani wace fai a waya, wai a danna wani abu sai wani ɗago zo ɗal, wai sai a ga ka ci dala biliyan 10, ka ci dala biliyan 1000. Shi kenan sai ga mutum ga hauka. Yanzu in wayar gaba ɗaya shafinta baya iya riƙe kuɗaɗen, ya danna sai a ce kaza tiriliyon kaza.
Yanzu na Allah na tuba, da muna ganin kwarjinin su dan wata, ashe ma mun fi su kuɗi. Irin fa na da da za ka ga an zo an tare samari a ce yanzu da muna zaune mu ga fan 100 ta taho daga sama, sai wanda ya ce sai in cafe, ce kai ka isa ma ka cafe, ni zan riga cafe, sai kuma doke-doke. To yanzu shi aka dawo ta waya, an bai da mutane mahaukata. Ina ga Dawanau sai a ƙara buɗa ta, a ƙara buɗe Dawanau, a ƙara nemo likitoci, domin wa'asu wannan duk kamata a kai su can. Na ga wani ma wai ca yake abinda malaman jami'a suke nema ɗigo 3 sai mu biya su in dollars ba ma in naira ba. Wai shi daga safa yake, ko ta ina zai abin nan ɗin haka kurin. Kana ganin mai ɗinkin matashi sai kanka ya ɗaga kawai daga ganin sarkin fawa sai mai gidanka ta zaƙwai. Ina rayuwa za ta tafi da irin wannan? To muna cikin wannan wai muke so kurin Allah sai ya gyara. Ba zai gyara ba, sai dai mu roƙe shi ya sa halayenmu su gyaru. In ya halayenmu suka gyaru, to wannan abun zai wuce. Dan duk daga mu ne, sama har ƙasa son zuciya muke bi kawai, sama har ƙasa. In na fita, muka fita daga nan yanzu, kafin mu je gida, in ba Allah ya kiyaye sai wani ya zage mu. Kana gota masa bayan da yake so ba, kai ne kan daidai, shi ba haka yake sai baka masa daidai ba, sai ya zagi. Al'umma da ta sauka daga kan koyar Annabi alaihi ta lumana, kowa ka taba shi ya zama kamar dage, sai zagi dan uwansa sai ya duka. Ina al'umma a wannan? Sannan amana ta zama babu. Duk wanda aka kira a hudda da shi, kuɗi suka shigo hannunsa sai ci roƙon Allah na ya faɗa, sai cinye. Al'ummar da ba ta tunanin cin halak, sunnar Annabi alaihi ta farko wacce ta fi kowace shine cin halak. In ba cin halak, duk abin da Annabi alaihi salam zo da shi na alheri ba zai samu mutum ba, dan ba zai shiga ba. Saboda haka wannan nake jan hankalinmu, Allah taimake mu, Allah gyara mana halaye, kuma Allah sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ba musulmi haɗin kai. Saboda haka saƙona na ƙarshe shine mai aiki da maganar Annabi alaihi salamu da ya ce da mu ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Yi ƙoƙari mu ɗau wannan a halin samu da halin rashi, halin ka yadda da abu ko baka yadda da shi ba, kana cikin farin ciki ko kana bakin ciki, da na kusa ko bare, da muƙiyi ko masoyi, to ka ji tsoron Allah. Duk wadda da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Sannan a tibi sayyi'atal hasanata tamhuha. Nan mun ba Allah haƙƙinsa, to sai mu ba kanmu haƙƙi, dan an gine mu akan yin kuskure. To mun yi kuskuren mu dinga gyarawa, muna tuba, mun taimaki kanmu. Daman huddar uku ce, tsakaninmu da Allah, da tsakaninmu da kanmu, da tsakaninmu da ƴan uwanmu. To na uku shine ce alaihi sai ce khaliqin nasa bi khuliqin hasani, zaka hudda da mutane, kai hudda da su da kyakkyawa. To in muka yi wa'annan, duk alherin duniya da lahira mun gama tattare shi. Allah ya ba mu ikon aiki da wannan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wanda suka shirya wannan, ina fatan Allah ya karɓa. Ko a zuci mutum ya yi farin ciki bai sa komai ba, Allah ka karɓa abin da aka yi, kai sakamako da gidan aljanna. Muna roƙonka Allah, wannan haɗuwar da muka yi a wannan lokaci, a wannan muhalli wanda yake mai albarka, mai alheri. An san abin da ya sa na faɗa haka, ba wai maulidin da aka yi kaɗai ba. Kun san kasuwa wuri ne na gafala, ba ambatan Allah. Za ka yi akan wace Allah a gurin shi, kuma Allah sai ya danga baka mankas. Shi yanda Allah yake ninka waccan nan ma muna fatan Allah, muna fatan wannan zaman namu Allah ya nuna Annabi alaihi salamu shi da almalawul a'ala, kuma Allah ya sa ya dasa a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalam. Allah maimaita mana.
Da alkhairi, Allah ya ja rayuwa, Allah kuma ya ji kan wato walidan malam, walidinsa da walidansa, zuriyarsa kuma Allah ta'ala ya kara musu albarka, Allah ya kara malam lafiya. Yan uwa, duk dai mun ji abubuwan da malam ya faɗa, da fatan kuma za mu yi aiki da su. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, Allah maimaita mana, Allah mai da malam gida lafiya saboda arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A jama'a, idan akwai wanda yake da tambaya sai zo ya yi ga malam, kuma insha Allah za a ba da amsa duka abin.
A buɗa mana hanya, za mu na gaya maka.
Assalamu alaikum rahmatullah. Jama'a saurara. Akwai bawan Allah da ya tambaya cewar wato kamar irin wannan ayyuka da malam ya faɗa da sahabbai masu girma suka yi, to wai mu ma irin wannan za mu yi shine za mu samu mu tsallake, ko kuma dai yaya abin yake? Na'am.
Nasa.
To akwai mai tambaya ne.
Tambaya ce?
To tambaya ce. Me ya ce?
Tambaya yake wato bayanin da malam irin ayyukan da sahabbai suka yi, Allah ya kara musu yarda ya ba mu albarkacin su, shine ce to wai irin waɗannan ayyukan mu ma yanzu a su a kansu za mu tafi, ko kuma dai yaya abin yake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda nake tambaya, zamanin sahabbai ruwan suna numfashi?
Suna yi.
Muna yi muma? Zamaninsa akwai safiya? A yanzu fa? Zamaninsa akwai dare? Yanzu fa? Zamaninsa akwai wuni? Yanzu fa? Zamaninsa akwai wata? Yanzu fa? Zamaninsa akwai shekara? Yanzu fa? To kaga wayannan abubuwan kowannen mu an bamu ne hannun jari. Hannun jari so ake mai wani abu. In giwa ta kakkarye itatuwa ta kwanta tana baccin gajiya, haka zomon ya kakkare ciyawa zai yi. Kowa gwargwadon abin da zai iya a zamaninsa shi zai. Amma dan kai aiki ka ce ka samu lada irin nasu ba zai yi ba. Amma yin kowa so ake yi. Abin da ake tsoro in muka shantake mutum ya yi ƙi, to ko wata gaba guda ɗaya, ita ce lokacin da mala'ikan ɗaukar rai zo zai zara ran. To nan za a buɗa mutum ya ga tsawon lokacin da yi, wuni nawa yi, kwana nawa yi, mako nawa yi, wata nawa yi, shekara nawa yi. Allah ba shi dama ya yi aiki. In bai yi ba, to lokacin zai yi bakin cikin daga kansa ba sauran bakin ciki, domin zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. To babu tashin hankali da ya wuce wannan. Kowa ya tashi gwargwadon abin da zai iya yi kuma yi saboda Allah. In ba haka ba mutum sai ya gamu da wancan. Shine bakin ciki na ƙarshe da kansa ba sauran bakin ciki, kuma an ci gaba da bakin ciki kenan ba zai ƙare ba muddar mutum ya mutu akan wannan halin. Saboda haka kowa gwargwadon abin da zai iya zai yi. Wajen iyaye a girmama su, a taimake su, malamai, masu shugabanci, harkar neman abinci halali, karatu, ibada, duk a mai da hankali. Kowa ya zage dantse ya iya ransa abin da zai iya yi. Kuma duk abin da Allah ya ce a bari, to mutum wannan gaba ɗaya dama ake so ya bari, ba sai wai iko gwargwadon iko ba. Ibada ce gwargwadon iko, amma sako kowa zai iya bari. Wannan shine abin da zan iya cewa akan wannan. Allah ya kiyashe mu wannan da na sani din. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mala, Allah ya saka da alkhairi. Akwai afuwan tambaya biyu.